Sai ta ɗauko ragamar Kano ta danƙa musu. Muhammada kuma ta yi tafiyar yaƙi. ‘Yan maja suka zama su ne ‘yan mowa a Kano, Muhammada suka zama ‘yan bora a Kano. Mafiya muhimmancin ma'aikatu na addini aka ɗauka aka danƙa wa ‘yan wahabiya, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata muhimmiyar ma'aikata ta addini a jihar nan, wanda a shekara ina jin bajet ɗinta da biliyoyi take, babu wata ma'aikata ta addini mai ƙarfinta a Kano. Biliyoyi suke kashewa. Amma yau shekara nawa? Shekara nawa yau da kafa wannan ma'aikata? Ina zaton kusan tun da aka kafa wannan ma'aikata, gwamnatocin Kano sai suka yi ta wannan kuskuren, suka yi ta wannan kuskuren, sai ka ɗauko wannan ma'aikata wacce ita ce ruhin duk ma'aikatan addini a garin nan, sai suka danƙa wa wahabiyawa. Kuma a cikin wahabiyawa ma aka zaɓi wani ya shekara, ina jin ya yi wajen 8 yana jagoranta a baya ko? Aka sake zuwa yanzu aka sake da sai ka ce gadon uwarsa da ubansa. Aka zo ma wai har ma ya ma yi fushi ma ya ce ma gwamna ya saba masa, gwamnati ta yi masa ba daidai ba, shi ya sauka. Wai amma wai gwamnatin Kano babu wani Muhammadi da za ta ɗau wannan ma'aikatar da danƙa masa, saboda gadon uwarsa ce da ubansa. Wai har rarrashinsa suka yi, har da ba shi haƙuri ya komo ya sake. A duk ma'aikatu na addini ƙwaya ɗaya babu baƙadire da aka danƙa wa gwamnatin Kano. Guda ɗaya babu. To da Allah ma za su yafe ni, ɗan adam ne ni. Wannan hayaniyar ta taso, da wannan rububi ya taso, na ce a ai wannan rigima ce ta ƴan mowa da ƴan mowa, mu ƴan bora sai mu ja gefe guda mu kautar muka. Tunda mu a jihar yanzu mun zama ƴan bora, an mai da mu bare a jihar mu, an mai da mu baƙi a jihar mu. Da gwamnatin Kano ta tafi da mu, ta gwammace ta tafi da wahabiyawa. Ta yaya ba za su miƙe ƙafarsu a Kano ba? Ta yaya ba za su dinga shekartakar da za su yi a Kano ba? Ta yaya ba za su yi irin fitsarin da suka ga dama a Kano ba? Wai daga wajen Kano ma wasu munsarai za su dinga hayaniya, wai suna abin da ya shafi Kano, wai har ma wani fasa kai suke, ai mu ahli sunna mu ne duk Kano, ai mu ne ma majority. A inda kake ma ba majority kake ba, daga inda kake wannan magana minority kake, bare Kano da ba san me take ciki ba. In za ka yi magana, yi magana a iya garin ku, a iya ƙauyen. Ba ka da gadon Kanawa, ba ka da haƙƙi a cikin Kano, ba ka da taƙi a Kano. Yadda ba mu je kai taka jiha mun sa maka baki ba, kar ka sake sa mana baki. Wannan ai reni ne. Akwai wani abu da yake faruwa a wata jiha ka ji wani ya sa baki, amma da abu ya shafi Kano, kowane kare da duki sai ka ji ya sa ga jihar da ba ta da galihu, ga jihar da ba ta da alƙibla, kowane ɗan iska sai ya samu baki. Kowane shaki shi ne zai faɗi me za a yi Kano, me ba za a yi ba a Kano. Wani hali Kano ta shiga ciki? Lusarancin Kanawa ya kai ga wannan haɗi. Duk lusarancin da ake a Kano a da ba mu damu da shi ba a siyasan da sauran abubuwa da ake. Amma a yanzu lusarancin ya tsallako kan addini. Wasu Tsirari da suka zo saboda ɗaurin gindi da goyon baya, dan da aka ɗauko madafun jiha, madafun iko na jiha a musu, yanzu suna jin sun yi ƙarfin da duk iskancin da suke so za su zo su yi a Kano, su saba aƙidar mutan Kano, su tozarta aƙidar mutan Kano, su yagargara addinin mutan Kano. Suna ganin tun da an yi musu wannan gatan, suna ganin suna da wannan ƴanci, suna ganin suna da wannan dama. Ni ba wanda zan kira jama'a ne zuwa ga tanziri ko zuwa ga tashin hankali ba. Kuma babban makamin ba bindiga ba ce, ba wuƙa ba ce, ba takobi ba ne, ba mashi ba ne, ba bindiga ba ce. Mu babban makaminmu shine hasbunallahu. Wannan shi ne makamin namu. Amma kuma ba wanda yake da garantin in aka ci gaba da wannan shakiyancin a Kano, ba wanda yake da garantin ko mutanen Kano za su ci gaba da zira mana shakiyanci. A zuwa same ka har cikin tsakar gidanka, a dinga sirfa wa ubanka da uban ubanka, uban iyayenka, ana casa shi. An tsallake zagin Aminu Jeje, an tsallake zagin Shehu Ibrahim, an tsallake zagin Shehu Tijjani, an tsallake zagin Shehu Usmanu, an tsallake zagin Shehu Abdulkadir. Yanzu manzon Allah suke zagi a cikin Kano.
Allah.
Sannan a zo a ce da ni wani a zo wani an yi wani kwamiti. Ni ba kwamiti nake so a yi ba, ɗan mataki nake so kurin. Duk kujerar da kuka ba su, ku zubo da su da kai. Ku danka mutan gari garinsu. Kowa ya je ya riƙe kujerar addini a garinsu, a garin uwarsa da ubansa. Amma a wannan aliha safira mu 'yan garin kuma yadda mu 'yan baƙi. Mu zama 'yan cirani a garinmu haka kullum a ɗebo mana 'yan kama guri zauna da a cika wancan karo da su. To wace to ba mu'amala ta ake cewa wace to wani ta tsiye zan je a yi. Kowane da garin mu hannun mu ba ta tsiye za mu yi mataki za mu ɗauka duk shegen da ya keta alfarman manzon Allah mu kyakketa shi. Wannan shi ne abin da ake buƙata a Kano. Ba hayaniya da surutai ba. Hausa sun ce jin kunyar mara kunya. Don haka wannan shi ne takaitaccen saƙo da nake iyarwa ga shugabannin mutum daga hanyoyin mutum da shi. To da haka dai yanzu mun babbar dabarar ta rage mana, mun tare a ƙofar alƙawarin, mun tare a dandamalin arhamar rahimin, mun fake a mafakar giyasul mustaghithina. Da shi muke kaiwa kukanmu, shi muke kaiwa ƙararmu. Inna ma ashku bathi wa huzni
إلى الله.
Wa amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Ina wa mada albashir. Shi Ubangiji ba yanda bai iya ba. Akwai abin da Allah zai aukar gare ka wanda sai ka ga shi sababin sarayarka, shi ne sababin faɗuwarka, amma Ubangiji in yi maka tubar rahama sai mai da wannan abin da a zahiri sai a ga shi ne sababin da zai kai ka ƙasa, sai zama shi ne sababin da zai ɗago ka. Malamai suna kiran irin wannan da sirrul qadari. Insha Allah muna kyakkyawan zato ga Allah kuma muna bara gare shi. Wannan sauyi da aka Aminu Wa'izina, Allah ya sanya shi ya zama sirrul qadir. Allah ya sa ya zama daga Abuja nan da suka kai shi kafin wani lokaci ya zama insha Allah shekara ba za ta kewayo mana mu sake wani maulidin da ma'aikin Allah ba face sai tare da shi. Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ka taimaka mana, ka taimaka wa duk taimakawa. Allah ka dafa mana, ka dafa wa duk mai dafa mana. Allah ka agaza mana, ka agaza duk mai agaza mana. Allah ka zama gatan mu, Allah ka share hawayen mu, Allah ka sanya idaniyar mu alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Akwai adadi da na tura group na fitiya na 1,100,600 da nawa ne? 1,600,164,000 da kuma ƙafa 870. Ƙafa 1,600,000, wato 1,164,100,064 da ƙafa 870. Na rabawa rassa na fitiya wannan adadi kuma alhamdulillah ina jin cikin muddar da ta wuce ta kwana guda ba ya zama duk an karkasa an haɗa. Ta haɗawa. Waɗannan su yi, waɗannan su yi, waɗannan su yi, waɗannan su yi, amma babu ƙari babu rage. Ba shafi faɗa kai ba da ka aka ba da wannan adadin ba, akwai abin da yake ƙunshe ko abubuwan da suke ƙunshe wannan adadin. Irin asraru na Ubangiji tabaraka ta'ala waɗanda ya ajiye su, waɗanda in aka yi ya tsari ko tsari ya cimma biyan. Al-ash'ari, an-nafi'i ko al-qadiri.
Allah.
Al-qadiri. Shehu Abul Abbasi baƙadiri ne. Malamansa ƙadirawa ne, magabatansa ƙadirawa ne. Sani, to tabbatar ma kan tabbatar waɗannan salihan bayan Allah, Allah ya haɗa mu da su, arziki ne ba ƙarami ba. Kulasa abin da waɗannan ɗariƙu suke kira mu zuwa gare shi suke koya mana shi, shine a kullum abin da Allah ya tilasta mana sai mun tsaya mun yi bara, mun yi masa magiya, mun yi masa fadanci, mun mararece gare shi, mun roƙe shi ihdinas siratal mustaqim. Ba wani abu Kadiriya take kira zuwa gare shi ba, ba wani abu Tijjaniya take kira zuwa gare shi ba, wani abu Shazaliya, Arusiya, Safaniya, Naqshbandiyya, Kalwatiya, ba abin da suke kira zuwa gare shi illa ihdinas siratal mustaqim. Ya za mu zama akan as-siratal mustaqim? A aikata su koya maka hawa kan as-siratal mustaqim bayan a kullum a cikin sallah kana roƙon Allah ya tabbatar da kai akan as-siratal mustaqim. Allah tabbatar da mu akan doron as-siratal mustaqim. Waɗannan salihan bayi nasa da ya haɗa mu da su suke ƙoƙarin ɗora mu akan wannan tafarki nasa, Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin su, kuma Allah ya musu kokowa an tukuci, Allah ya ƙara musu kusanci da karamar lafiya. Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Salati 10 ga sayyidina Rasulullah.